Naji wasu malamai masu wa'azi suna ta cece kuce akan don me malamai ahli sunna za su tashi su je gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta'aziyya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da sallan nan da na yi mashi, da rigar nan tawa da aka yi mai likafani da ita, duk ba abinda za su tsare shi daga azabar Allah. Amma wannan na yi wannan ne domin mutanen shi su gane an girmama su. Ta wannan dalili mutum 70,000 daga ƙabilar Ubay bin Salul suka musulunta, suka bar kafirci. Ku ba ku da hikimar da'awa, ba ku da hikima ta da'awa, sai tunanin cin mutunci, sai wulakanci, sai aibanta mutane. Kuma alhamdulillahi, wallahi billahi, na yi imani da Allah, ba alfahari nike ba. Wa'innan malaman da suka yi ƙungiya suka tafi, ni ina ciki, kuma mun tafi ne a ƙarƙashin Supreme Council for Sharia. ‘Ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan, mafi rinjayensu duk suna cikin Supreme Council for Sharia ɗin nan. Da su muke taro, da su muke tattauna abubuwa, duk inda za a da su ake tafiya. In sarkin musulmi ya kira, da su ake tafiya. In gwamnatin ƙasa ta kira, da su ake tafiya. In wani ya rasu daga cikin manyan malaman ƙasar nan za a tafi ta'aziyya, da su ake tafiya. To sai aka tafi irin wannan ta'aziyyar a ƙarƙashin irin wannan forum ɗin, da su ake zuwa duk inda za a. Shin akwai adalci su mahaifinsu ya rasu a ce ba a je an jajanta masu ba? Abinda fa ake kira ta'aziyya, lallashi, ko mutum damuwa ta same shi ka je ka ba shi haƙuri. Yanzu daidai ne duk inda za a je ɗinnan da su ake tafiya, sannan su mahaifinsu ya rasu ba a tafi an masu ta'aziyya ba? Akwai tunani, akwai adalci a cikin irin wannan maganganu? Sannan kullum ana ƙoƙari a kore abubuwa a tsakaninmu don mu al'ummar musulmi, ko da ba komai a ga muna da haɗin kai tsakaninmu. In an ce haɗin kai, ba ana nufin wani ya bar aƙidar shi ya tafi aƙidar wani ba. Mun karanta aya a baya, innaka la tahdi man ahbabta hidayatahu, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗi, walakin Allah yahdi man yasha. To ni na kasa gane wannan fahimta cikin manyan malaman nan. Yanzu bari in ɗauki Sheikh abin nan Abdulwahab Abdallah, wanda muke malakabi da Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Duk gwarazan malaman nan da muke alfahari da su a Kano, mafi rinjayen su malamin nan shi ya kai su Madina, ko shi ya kai su koko ta hanyar sa aka kai su Madina, tun daga irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta musu, kawowa yanzu. Yana ɗaya daga cikin wanda na ji wani ya kama sunan shi yana zagin shi, yana aibanta shi. Abin mamaki, ga manyan malamai nan duka, duk kun gani, wa'inda ma ba su samu zuwa ba lokacin ba su ƙasar, irin su Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe, sun wakilto Alhaji Salisu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jiha na Gombe, ya zo ya wakilce su. Ga ɓangarori nan daban-daban duk an haɗu. Wai su wa'innan masu zage-zagen, wai su a tunaninsu duk sun fi wa'innan fahimtar sunna. So wani irin manzili ake so mu hau ne? Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sanda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu, ya zo gidan Malam Abubakar Gumi ya yi ta'aziyya. Ni ina gidan a lokacin. Mu muka anshe shi. Ya zo gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi ta'aziyya. Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya zo ya yi ta'aziyya. Manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya a lokacin daga Kano da sauran sasannin ƙasa sun zo gidan Sheikh Abubakar Gumi sun yi ta'aziyya. Akwai adalci su su zo a ce ba za a je masu ba?
Sheikh Dahiru Usman Bauchi, lokacin da Sheikh Jafar Mahmud Adam ya rasu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi ta'aziyarsa.